A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna mai albarka. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora. Sannan akwai tashar mu ɗaya, sabuwar tashar ta Nasiha Gare Mu TV, ita ma za a iya komawa sai a danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin shirye-shiryen mu a wancan tasha da kuma wannan tasha ɗin. To a yau ma Allah ya sake dawo da mu kamar yadda wannan tasha take samun tagomashi da kuma samun baƙi na musamman da suke kawowa. Yau in wannan ya zo, gobe sai wannan ya zo. To wannan abin alfahari ne, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala akan wannan. A yau ma Allah ya sake azurta mu da Malam Tasi'u, a Malam Abbas Tasi'u ko? Muna maka barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abbas, da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya gida, ya ayyuka?
Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya
To alhamdulillah, ga kai a Ansaru Da'awatis Sunna ana ta za a zo za a zo, kuma Allah bai nufa ba sai yanzu.
Wallahi to ka san ai shi abun Allah bai nufa ba zai faru ba sai Allah ya nufa.
Gaskiya ne.
Ya ƙwarai, ni kaina na daɗe ina so in zo domin kawo wannan ziyara wacce take da fa'ida sosai kuma alfanu ga rayuwar mu matasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To na yi farin ciki sosai kuma na gode wa Allah da ya bani iko da dama domin kawo wannan ziyara.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah. Malam Abbas Tasi'u, da fatan an zo lafiya. Kamar yadda al'ada wannan shiri ta kasance, duk wanda ya zo kafin mu shiga shirin kai tsaye, muna so ko za mu so ka ba mu tarihin rayuwarka kai tsaye tun daga shekarunka da sunanka da unguwarka da matakin karatu da aka taka insha Allah, kafin kuma mu ɗora shirin a daidai wannan lokaci insha Allah.
To alhamdulillah, ni sunana Abbas Tasiu Abbas, kuma an haife ni a unguwar Zoo Road da ke cikin birnin Kano.
Na'am. Na'am.
Bayan na ɗan fara tasowa tun kafin dai in yi wani wayo cikakke, muka taso muka dawo nan unguwar Rijiyar Zaki da zama. Yau kimanin shekara 14 kenan ko 5.
Da dawowa ku kenan?
Da dawowar mu Rijiyar Zaki daga can Zoo Road ɗin. Kaga ko a shekaru na in ka cire 15 ai ka gigita ni. Ƙwarai kuwa, alhamdulillah.
To yanzu haka jimillar su gaba ɗaya nawa kenan?
Eh to gaba ɗaya yanzu ina da shekara 23 a duniya.
To ka fara ja kenan.
To ya za a yi? Dama a kwana a tashi ai tafi ƙarfin wasa, ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah, masha Allah.
Bayan nan na yi makarantar firamare na a Summit School Kano da ke nan Ɗorawa 'Yan Kifi a Rijiyar Zaki. Daga nan na koma Darul Hadith Foundation da ke nan Tudun Yola, makarantar Dr.
To.
Ahmad Bamba.
Marigayi.
Eh insha Allah, inda na yi junior secondary school ɗina daga aji ɗaya zuwa aji uku. Inda daga nan na ɗora karatu na a makarantar Brilliant Academy da ke nan ita ma Rijiyar Zaki dai. Hallau. Insha Allah.
Wannan shine kenan ko?
Eh, shine dai a taƙaice tarihin karatu na.
To ɓangaren karatu fa baka ba mu, okay, an yi secondary da primary ko?
An yi secondary da firamare, daga nan kuma na ɗora karatuna a Jami'ar Tarayya Najeriya da ke babban birnin jihar Jigawa, Dutse kenan, Federal University Dutse.
An yi jami'a? Na'am. Eh. Na'am.
Inda yanzu haka ina aji uku. Insha Allah zuwa kamar nan da wani ɗan takaitaccen lokaci shi ma zan kammala in Allah ya yarda.
Za ka zama graduate kenan.
Eh, a Najeriya gaskiya dai haka ne.
Ko? To masha Allah, course ɗin menene?
Ina karantar biotechnology.
To, masha Allah. Allah ya taimaka. To, kamar yadda kai magana ɓangaren boko, to islamiyya ita kuma a ina ka kai karatun islamiyya?
Eh, gaskiya na yi fara makarantar Tahfizul Qur'an nan Ummul Qura School ta ma da ke Rijiyar Zaki, inda a nan gaskiya na samu hadda Alqur'ani mai girma sosai a gurin, inda daga nan kuma na bar Ummul Qura na koma Zainab Memorial, wanda mutanenmu na Rijiyar Zaki sun fi sanin ta da makarantar accountant.
Eh, gaskiya ne.
Shine dai a taƙaice.
Ana aka karatun ko?
Guda biyu na islamiyya ba.
Eh, kuma an taɓa hadda ita ma?
A insha Allah.
To, Allah ya taimaka.
Amin, amin, na gode.
Malam Abbas, bayan ka gabatar mana da kanka a daidai wannan lokaci, kamar yadda al'adar shirin take, mukan biyo da wasu tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko da za mu yi maka a daidai wannan lokaci shine a wani ƙalubale ko cikas da ka fuskanta a ɓangaren lokacin da kake karatu na ɓangaren addini da kuma ɓangaren karatun zamani. Ko da guda ɗaya ne yana da kyau kaɗan ba mu da ya zamto izina ga masu kallon mu, su ma su ji cewa duk abin da za ka yi sai ka fuskanci ƙalubale. To muna so ka ba mu ɗaiɗai a kowane ɓangare insha Allah.
To, a zahirin gaskiya dai ƙalubalen da zan ce na fuskanta a ɓangaren harkar makaranta ta islamiyya, lokacin da muke aji uku, ba na mantawa, ita Zainab Memorial islamiyyar mu, sai aka zo katsa muna tsaka da karatu don mun kusa yin sauka ma, aka ce mun ko mun daina zuwa makarantar nan daga yau, an maida mu Darul Hadis. Ita kuma Darul Hadis gaba ɗaya tsarin ta sha bamban da nan karatun, sai aka dawo mana da shi ba. To sai a lokacin nake ta ganin wannan kamar shi ma baya ne ko kuma baya gare ni.
Tunda kuna tsaka da karatun, kaga shi karatu inda ka saba da shi shekara da shekaru, a ce rana ɗaya an ɗauke ka.
Tunda muna tsaka da Ƙwarai kuwa, za ka je gaskiya babu daɗi haka. To abin ya ɗan taɓa ni a lokacin nan.
Wannan babban ƙalubale.
To shine dai ƙalubalen da na fuskanta.
To.
A ɓangaren kuma karatun boko shi ma dai baya wuce wannan ɗin. Muna makarantar Summit, aka cire mu aka mai da mu Darul Hadis. Kaga wancan tsarin ya sha bamban da wannan gaba ɗaya. To sai daga baya nake fuskantar cewa gaskiya a lokacin na sha ƙalubale sosai, saboda magana da za ka yi wani sa'in in baka yi da Larabci ba ma hukunci ne. Kaga kuma
Ko kuma a lokacin ba ku saba ba.
Makarantar ba gaskiya ana da Islamic studies, amma kuma me ba a magana wani harkar Larabci ko wani harkar addini sosai. To shine dai gaskiya babban ƙalubalen da zan ce na fuskanta a can.
To masha Allah. To Malam Abbas, kafin mu ɗora shirin za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma sai mu ɗora insha Allah.
To masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci bayan baƙo mu ya ɗan sha ruwa. To za mu ɗora wannan shiri insha Allah a daidai wannan lokaci. A tambayar da za mu ci gaba, Malam Abbas, a gare ka shine, na farko, abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wannan aka yi maka shi zaka ji lallai wannan abun ya faranta maka. Tambaya ta biyu a wannan ɓangaren shine abin da yake bakanta maka rai, wanda aka yi maka shi a duk duniya an ɓata ma. To shine da ke so ka ba mu amsoshin wannan tambayoyi insha Allah.
Abin da yake faranta min rai a rayuwata baya wuce abu ɗaya zuwa biyu. Abu na farko gaskiya, idan na zo gida na yi wani abu ga mahaifina ya nuna farin cikinsa a kai, ya ce Allah ya maka albarka.
To masha Allah.
Duk duniya bani da wani abu da yake mun daɗi sama da wannan.
Wannan babban al'amari.
Ya fi mun komai daɗi.
To.
Wallahi.
To masha Allah. Na biyu fa?
Na biyu, abin da yake baƙanta min rai a rayuwata. To, ai abubuwan da yawa, amma dai mafi baƙin ciki shine mutum ya zo ya nemi abu a gurina, yana tunanin zan mai maganin wannan matsalar, kuma ni ma bani da halin da zan yi mai maganin wannan matsalar.
To.
Wannan abu yana taɓa ni sosai.
Gaskiya ne, wannan babban abu ne gaskiya.
Wallahi.
To. Masha Allah. To Malam Tasi'u, tambaya ta gaba. Malam Abbas kai, afwan. Na faɗi sunan mahaifin ko?
Ai wasu ma wasu da shi suke kira na.
Suna canjawa ko? A ce a faɗi sunan mahaifin sannan a faɗi na mutum.
Eh, canjawa ake. Ƙwarai kuwa.
To tambaya ta gaba shine abincin da kake so a rayuwa wannan aka baka shi an faranta maka duk duniya shine abincinka wanda yake burge ka. Wanne ne?
To, ɓangaren abinci dai gaskiya kana so ka kai ni maƙura. In ji duk duniya ka gama burge ni. Ka bani jollof ɗin shinkafa, ka ɗan sa mata ganye idan akwai.
Jalof zalla ba wani abu a ciki.
Jollof zalla kawai jollof. Malam. Ai shi duk wani abu da za a ɗora akan abinci dama ce take bayarwa. Ai asalin abincin ya fara samuwa tukunna.
Ba wake, ba nama, ba kifi.
To ai duk waɗannan abubuwa ne da za su ƙara wa jollof ɗin daɗi. Amma ita dai asalinta ita ce dai abin da na fi so a cikin abinci.
To, mun raba gari da kake.
To ra'ayi kenan ai kowa da nasa gaskiya ne wannan.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah. To a daidai wannan lokaci kafin mu ɗora shirin, kamar yadda duk wanda ya kawo ziyara mukan bashi award, takarda ta girmamawa dalilin jin daɗin ziyara da ya kawo wannan tasha mai albarka. To kai ma a daidai wannan lokaci za mu baka wannan takarda insha Allah domin a tafi da ita a nuna 'yan uwa da abokan arziki insha Allah. To masha Allah, ga takarda a daidai wannan lokaci. To masha Allah, ga takarda.
To jazakallahu khair.
Ita ce wannan kamar yadda ake gani a sunan tasha da komai da sunan ka dai kamar yadda aka girmama ka a daidai wannan lokaci. To masha Allah, kamar yadda ake gani insha Allah. To masha Allah Malam Abbas, gashi yanzu an baka takarda ta girmamawa wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Wane farin ciki zaka nuna akan wannan takarda da aka baka da kuma fatan alkhairi ga ita wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna?
To masha Allah. To alhamdulillah, gaskiya wannan ba ƙaramin farin ciki ta saka ni ba. Sabida a rayuwa a kome kake yi, a kome kake yi idan aka nuna ma shaida cewa wannan an gane cewa ka zo kuma me an yi tattaunawa da kai ta musamman akan wani harkar ci gaba na al'umma, musamman ma mu matasa.
Eh.
Wannan takarda duk inda ka je za ka nuna ta kuma za a duba ta a gani cewa wannan gaskiya takarda ce mai muhimmanci da kuma girmamawa a gare ka.
Saboda Na'am.
Na ji daɗi kuma na gode sosai. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ta Ansaru.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya ƙara wa matasan mu albarka.
Amin.
Na gode sosai, na ji daɗi sosai.
Amin, amin. To masha Allah.
Alhamdulillah.
To a daidai wannan lokaci, kafin mu yi maka tambaya ta gaba, akwai shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna.
Eh,
Ko ka taɓa ganin wani shiri namu ko kuma wanda yake burge ka daga cikin shirye-shiryenmu, za ka iya tuna shi ko guda ɗaya ne ka gaya mana shi?
eh, akwai shirin ku da kuke yi na Akhta'ul Musallin ko?
Na'am.
To wannan shiri gaskiya ina bibiyarsa kuma ina jin daɗin shirin sabida me? Shirin yana magana ne akan kusakuran da suke faruwa a cikin sallah.
Na wasa shi kana bibiyar abin nan ɗin karatun.
Ƙwarai kuwa. To kuma kusakuran da suke faruwa a sallah yawanci za ka duba mutane an mai da su ba komai ba. A cikin wannan shiri akwai abubuwan da nake yi ni kaina da yawa a sallah wanda sai da nake saurara nake cewa ashe abu kaza haka ne? Gaskiya to wannan abun ya ba da gudummawa sosai.
To masha Allah.
Na ji daɗi kuma na gode sosai.
Eh, kwanaki ma akwai wani wanda ya ce mun shi ma yana bibiyar wannan shirin kamar yadda ka faɗa a faɗa wani musallin gaskiya ya ce yana bibiya ko da bai samu dama zuwa karatun ba tunda yana zuwa karatu.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Eh, eh, ƙwarai kuwa. Eh, eh.
To amma ranar da yake da lecture ko wani abin nan zai je sai ya buɗe kawai sai ya kalla ya buɗe littafinsa ya abin nan.
Haka ne wallahi. Ai to ai yafi sauƙi, yafi sauƙi shine ai cigaban dama da aka sassamu a.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah. Kaga wannan ai alkhairi ne. To abin da za mu yi buƙata yanzu daga gare ka shine Malam Abbas, wata shawara da zaka ba matasa da daidai wannan lokaci da suke kallon mu, ire-irenka da wanda suke ƙasanka da wanda suke sama da kai ma, domin shawara ta amfane su su yi riƙo da ita a rayuwarsu. Sannan da kuma gaisuwa mutane biyu zuwa uku wanda zaka gaisar da wanda suke ganin ka kai tsaye a daidai wannan lokaci, sai kuma fatan alkhairi da zaka yi wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna.
To, alhamdulillah shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa gaskiya ba zai wuce abu Abu na farko, mu riƙe sallah.
Na'am.
Mu riƙe sallah. Domin ita ce makami na hana duk wani mugun aiki da ke faruwa a cikin al'umma.
Kuma ginshiƙin addini ce.
Kuma ginshiƙin addini. Kuma idan aka ce laifuka sun ragu a cikin al'umma, to zaman lafiya da wadata da komai da ake nema zai samu a cikin al'umma.
Gaskiya na ji Na ji daɗin wannan shawara da ka bayar gaskiya. Ba ƙaramar shawara ba ce ka ba matasa a daidai wannan lokaci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sallah tana da muhimmanci.
Sannan kuma neman ilimi. Ilimi ya haɗa da ilimin addini da kuma ilimin zamani. Sabida a wannan rayuwar da muke ciki, idan ka ce za ka karkata ɓangaren zallar ilimin addini, to za ka samu rayuwa mai kyau duniya da lahira. To amma me ita duniyar kuma za a barka a baya a ɓangaren ci gaba da wasu abubuwa dai da kake so kai ma ka isar wa mutane a harkar rayuwar taka ta addinin Musulunci.
Za a baka. Gaskiya ne. Eh,
Sabida yanzu zamani ya canza ƙwarai kuwa.
ka bani wannan abin da ka taɓa ni, musamman zamanin da muke ciki yanzu, wannan abin da ake ɗauka yanzu ake shiri da ana shiri da kai ana tattauna, me ya kawo shi ba zamani ba? Inda mun ce mu a'a, abin da zamani ya zo da shi ba za mu yi amfani da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Yauwa, ka ga ai da duk ma ba za mu samu damar zuwa wurin nan ba.
A duk ƙunƙune mutane da sauransu, kaga duk ba za a zo wannan abin nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk ci gaban ilimin addini ne gashi ana zuwa, mai ɗauka zai ɗauka, mai editing zai yi, mai waye, duk za a tattace da ba a ilimin ba kaga ba za a abin nan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma ka ga shi ma ilimi ne na me za a ce na zamani, kuma sannan aka shigo da shi cikin addini.
Ilimi ne na zamani ne.
Ka ga wannan ba ƙaramin gudunmawa zai ba mu ba mu a ɓangaren mu na musulmai wajen isar da saƙonnin da muke so mu isar zuwa ga al'umma.
To ka gani. Eh, gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar yadda muke faɗa koyaushe, za a ga mutane wanda suke masu ɗora sharri ma da abubuwa suna ɗora ba sa jin kunya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kai da kake da addini da kake karantar da me yasa ba za ka zo ka abin nan ba ko?
Wannan haka yake. Wallahi wannan yana daga cikin babban ma abin da yake burge ni na wannan tasha.
To.
Inda kuke ba dare ba rana kuke tsayawa tsayin daka domin isarwa da al'umma saƙo ba tare da la'akari da wani abu za a samu ko wani abu ba. Kawai fatan ku dai saƙon ya isa zuwa ga al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan abun naku yana matuƙar burge ni kuma ina muku fatan alheri.
To masha Allah. Muna godiya ƙwarai sosai.
Masha Allah. To, ina miƙa saƙon gaisuwa ga ilahirin ahalina,
Na. Na'am.
familin mu na Malam Tasiu Abbas Umar.
Na'am.
Ina miƙa saƙon gaisuwa da kuma yi musu fatan alkhairi. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Wannan shine a dunƙule saƙon da zan kai na gaisuwa.
To ba a kiran suna ba wanda za ka kira sunansa?
Ai duka a dunƙule ina gaishe da su.
Dukkaninsu? To a dunƙule gaba ɗaya kenan.
A dunƙule ina gaishe da su kowa da kowa saboda ai muna da yawa.
Eh.
Allah ya mana arzikin yawa.
To za ku kai nawa?
Ƙwarai kuwa. To, a haifi 'ya'yan babanmu mun rayayyu mu 31.
Kai, a halin yanzu.
Insha Allah, Alhamdulillah ina ga.
To ga ƙwaya ɗaya na 31 muna
Ƙwarai kuwa, 30 suna can gida.
muna tare da shi kai.
To shi yasa nake miƙa musu saƙon gaisuwa.
Ikon Allah, ni ban san ma kun kai yawan haka ba.
A gaskiya muna da yawa, alhamdulillah.
To an samu wasu da yawa bayan kenan.
A ƙwarai kuwa akwai su.
To.
To, saƙona na ƙarshe ko kuma na biyun ƙarshe zan ce ina miƙa saƙon fatan alkhairi ga wannan tasha ta Ansaru Da'awatus Sunna. Saboda tun daga sunan nata in ka ji an ce Ansar Da'awatus Sunna kai ka san ƙwarai kuwa suna ne na musamman ƙwarai kuwa, sai da aka zauna cikin ilimi aka fidda wannan suna.
Suna ne na musamman ko? Eh. Gaskiya ne.
To Ubangiji ya ƙara riƙo da hannayenku wajen yaɗa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka burge ni wannan maganar da kai gaskiya, tunda mai ilimi ne zai gane wannan sunan, saboda wannan sunan da kake gani a wani profesa da malamin Profesa Kabiru Kofa, Allah ƙara masa lafiya.
Ubangiji. Mm, mm. Ai, amin, amin.
Shi ne ya ba mu shawara ya ce to wannan tunda kaga shi ma suna gani da sauransu, ya ce ina muku ba ku shawara ku sa wannan tasha wannan suna.
Eh. Mm.
Tunda akwai wata lajina da muke zuwa muna zuwa kamar fita wa'azi da sauransu, ya ce to shi ma a sa masa sunan Ansar Da'awatus Sunna. Kusan sunan daga gare shi yake.
A cikin wannan ƙwarai kuwa.
Shi wannan profesa ɗin da yake gaya ma yana nan a raye kuma malamin hadisi ne, profesan hadisi ne hain yana nan al-Istiqama, to shine vice chancellor a yanzu.
Allahu. Eh. To Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa.
Eh, to masha Allah, eh, malamin mu ne sosai.
To na gode, Allah ya saka.
Eh, kusan duk wasu abubuwa da za ga muna yi daga shawarwarinsu ne, kuma duk sanda muka je wajensa yana cewa mun ina ba ku shawara ku ci gaba da abin da kuke ɗin nan, kar ku daina.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kullum haka yake cewa kawai mu samu rashin ƙarfin gwiwa ko a cewa mun daina.
Ina.
Ya ce wanda yake ɗora shari ma yana ɗora.
Ƙwarai kuwa. Wannan shine babbar shawara wanda ke ɗora sharri ma yana ɗora shi da ƙwarin gwiwa balantana kai da kake yaɗa addinin Allah.
Mu ci gaba, mu ci gaba. Ba za mu taɓa manta da wannan. Gaskiya ne. Eh, ba za mu taɓa manta da wannan shawara da yake ba mu ba, kuma insha Allah za a ci gaba da abun nan.
Ƙwarai kuwa, wannan tasha insha Allahu a riƙe ta.
To
In aka riƙe ta in Allah ya yarda za a ga alfanu sosai ana magani.
insha Allah, insha Allah. To abu na ƙarshe kafin mu sallama, ban sani ba ko za ka faɗa wa mutane wani ɗan ɓoyayyen abu da ka sani a kaina?
Mm.
Misali yanda ka taɓa gani na ko kuma lokacin da ka taɓa sani na a rayuwa.
Ƙwarai kuwa. To ai ina da abin faɗa kuwa mai kyau.
Ko da au.
Ai malam, ni babban abun da na fi burge ni game da kai na farko shine karamci.
A'a. Ai ba nan na tambaye ka ba to.
Karamci. Eh to me ka sani?
Ci gaba. Ci gaba.
A'a to tsaya.
Ai ban ce ka yabe ni ba. A gaban mutane.
Eh, a to ai abun da ka sani ne ai.
To.
Abun da ka sani akan mutum. Ai shi ma duk yana ɓangaren yabo. Ko ba haka ba ne ba?
Mm, gaskiya ne.
To abun da na sani akan ka to ai shine dai halayenka ko? Abun da ka sani akan mutum ina tunanin shine abun da ake so ka bayani akai. To shine dai karamci na farko da na sani kenan. Sabida a zan ce mun daɗe ba mu haɗu ba ko kuma ma yawanci maganar da muka fi yi a yanar gizo muka fi yin ta. Amma yanda kake mu'amalanta ta, yanda ka san muna zama kullum haka ni da kai mu shafe wasu awanni. Ƙwarai kuwa, kuma sabida ƙarfafa mun gwiwa da kai wurin neman ilimin addini tun kafin ma mu ƙara haɗuwa da kai ido da ido bayan wasu shekaru da muka ɗauka.
Tunda an daɗe ko gaskiya.
An daɗe sosai, to bana taɓa manta wannan abu.
Mm. Eh, to masha Allah.
Kake ce mun ya karatu, na ce alhamdulillah. Ka ce muka yi magana da kai karatun boko, suka ce mun ɓangaren addini ba, na ce ana taɓawa. Na ce to a dage. Wannan shawarar tana taɓa ni sosai, ina jin ta sosai.
To masha Allah.
Ɓangaren karatun addini.
To ina godiya.
Na gode sosai.
Abin da ya sa aka wannan dan ya zamto izina ga su wanda suke abun nan. Da yawa wasu za ga ka kira su ka ba su shawara akan cewa wane ba ka karatu, ka koma ka dinga karatu. Wani in ka mai wannan shawara ba za ka sake ganin sa ba. Shikenan ya gudu, in ya ganka ma ɓuya yake kamar wani maƙiyinsa.
Subhanallah. Subhanallah.
To irin wannan alkhairi ne wanda zai ce wane zo ka gyara kuskure da kake, wane koma karatun addini, ko ba a wajena ba misali, ko ba a wajenka ba. Ka je inda za a koya maka addini ka gyara kuskurenka.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi rayuwa mai tsafta, mai inganci.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Abbas, muna godiya da wannan hira da ko kuma tattaunawa da aka yi wacce take mai albarka a ciki da kuma abubuwa da muka fahimta muka samu wannan shawarwari za mu riƙe su kuma mu yi aiki da su insha Allah.
Wannan haka yake.
Muna godiya da fatan za a koma gida lafiya, sai kuma lokaci na gaba idan an sake a samun dama an zo kuma.
To Ubangiji Allah ya ba mu dama, nima kuma na gode sosai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri bisa wannan karamci da aka nuna mun da kuma wannan gayyata da aka mun ta musamman.
Na'am.
Na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode sosai saboda dama ce a cikin dubu ba kowa ke samu ba.
To masha Allah. Gaskiya ne.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya da ka ba da lokacin ka kai ma ka zo har aka tattauna da kai ɗin. Tunda ba kowa ne zai iya samun lokacin ya zo ya abun nan ba.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Da fatan za a je gida lafiya.
Insha Allah, na gode.
Masha Allah, to Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Eh, ka ciro a wurin.
Sai za ka yi hoto a waje?
Mm.
Ko ta ai za ta hoton. Eh to.
A nan Islamiyya da aka yawanci.
Amma zai sauƙi ka bayani ko?
Da dai ai ka bayani ko?
To Islamiyyar dai da na yi ai guda ɗaya ce.
To ɗora.
Na yi
Bari ya ɗora. Ai za ka iya amsa, ba abun nan ba ne. Bai yi duhu ba dai ko?
Mm.
Sa za a yi ma bayani.
Ah.
To dai ƙalubala.
A'a, dai ka shirya a ɗauka kawai.
Nake A'a, ai ban shirya ba.
A shi tuno dai.
Ai shine abu shiri fa muke malam. Wanda za a ga haska duniya ta gani. Ai dole ya kamata ya zama da kyau.
Gaskiya dai.
Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu in fara magana ina inda inda ba.
Gaskiya dai.
Mm.
A'a.
Mm.
Ƙalubalen da na fuskanta guda ɗaya ne.
Mm.
Lokacin da muna
Direct ka dawo?
Ka sha kafin. Ai.
Kuma ya sha?
Mu sha dai ko?
A'a, ya sha dai.
A sha. Ai hutu aka tafi.
Ai ba ruwa ko ka ba ka mai ruwa nan a cikin nan.
Wannan ne wai ɗan gayen malam.
A'a, ba ni ba kai. Ai ku ne ƴan gayen.
Ni yanzu na ma kala ta ɗan gaye? To.
Ku ne ƴan gayen. To ruwan za ka sha koko?
Ha masha Allah, mu ci gaba.
Ga ruwa nan?
Daga nan kuma za a ba shi award ko? Kafin
Eh, daga out kuma sai
A shawarar da za ka ba matasa wanda wani abu da zai amfane su mana, kamar ka ce su riƙe sana'a ko wani abun nan da makamancin wannan dai.
Shawarar da zan ba matasa?
ko shaye-shaye ko wani abu dai ko zaman banza ko dai gashi nan dai.
Abubuwa to yauwa.
Ai ka fahimta.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.